Yanzu da yawa za ka ga 'yan TikTok kai tsirara kawai, ki fito kina mace, ki tsirara, ki ɗauki kanki ki tura ma duniya saboda kina so ki suna. Sunana Lawal Sa'id Tahir, laƙabi S Tahir. An haife ni a garin Fulatan, ƙaramar hukumar Rogo, Kano State. Kuma na fara karatuna a Fulatan, daga nan inda na zarce a JSS Zarewa, daga nan kuma na tafi na yi karatu a Basic Education da ke garin Suleja. Bayan nan na wuce na yi diploma ɗina a Mass Communication a Audu Gusau Polytechnic, Talatan Mafara. A fim ɗin da na fara producing shi wani fim ne da ake kiran shi a Samarin Shaho. Na ba da kuɗi a ɗauki ɗan auta a biya shi, a aiki da shi, duk an min lissafi, duk wani ƙa'idoji da ya kamata in bi in cika na bi su. Amma daga ƙarshe ran da na zo in ga fim sai aka dinga mun kwana-kwana haka haka haka, tunda wanda ko ni ban ma zo gun ba, kuɗin kawai na tura a yi aikin. Daga ƙarshe ma ta kai ga aka ce min a yi fim ɗin an sace kayan a mota ya ɓace, ba fim ba labarin shi ba maganan kuɗi. Alhamdulillah an samu nasarori sosai a irin wannan jajircewa. An kai lokacin da an kira ni na yi ayyuka, an biya ni kuɗaɗe masu ƙarfi fiye da abubuwan ma da na kashe. Kuma na je gurare, na shiga guraren da ban tunanin zan shiga ba, duk albarkacin fim ɗin da masana'antar. Eh to, za ka iya cewa fim ta wani fanni yana ɓata tarbiyya. Hasali dan yanzu idan ka ce min fim yana ɓata tarbiyya, zan iya yadda cewa yana ɓata tarbiyya. Amma kuma idan ka kalla da yawa, idan fim ɗin ya ɓata tarbiyyan, za ka ga kuma yana gyarawa. Domin let's say fim ne za a nuno wannan mutumin baya ji ko wannan yarinya ce ba ta ji. So amma me daga ƙarshe ka samu ta zo ta gyaru, ta natsu ko ta gane kuskurenta. Don zai wahala ga an yi fim, let's say a ce an nuno wani abu mara kyau da yake faruwa a tattare da shi jarumin ko jaruman, kuma daga ƙarshe ba a nuna illarsa ba. Ba zai yiwu ba, dole ne sai ka nuna illarsa a ƙarshe. To kaga in an ce yana ɓatawa, to kuma za a ce yana gyarawa. So abu biyu ne yake tafiya. Al'adar malam Bahaushe an santa da kunya, kara, kawaici. A addinance kuma an san wannan abun. So kaga ba shi a addini, ba shi a al'ada abin da aka zo da shi. To kaga ya zama kamar menene, an ɗauko wani abu wanda yake na jahilci an kawo shi. Tsofaffin jaruman akwai waɗanda suna da matsalolinsu. In kana so ka yi jojin na gaskiya, kowa sai ka ba shi haƙƙinsu. Su kansu su ma akwai waɗanda a lokacinsu ba su yi abin da ya dace ba. Me ba su yi abin da ya dace ba? Wani za ka samu lokacin da yake ji da kanshi, yake shi ɗin, bai mutunta mutane ba, bai daraja ba, ya zama ƙila yana raina kowa, baya ɗaukan kowa da muhimmanci. To in ka kasance kana cikin wannan, komai zai iya faruwa da kai, tunda ba abin da baya son biyayya. Amma akwai rashin haɗin kan still, tunda inda haɗin kan, dole wasu abubuwan in ka taso ko da kai tsohon jarumin ne kana kaza, za a taka ma birki. To ai 'yan TikTok da kake ganin su da yawa dama wasu sun zo su yi harkan fim ɗin ne ba su samu daman yi ba, ko ba hanya, ko kuma sun je abin ya fi ƙarfinsu, tunda kamar yadda na gaya maka harka ne wanda ake bi. Yanzu da yawa za ka ga 'yan TikTok ɗin nan wani zai iya, akwai masu fitowa su yi tsirara. Suna ne suke nema. Kai tsirara kawai, ki fito kina mace, ki tsirara, ki ɗauki kanki ki tura ma duniya saboda kina so ki suna. Ko kuma a'a, kai ga ka nan da ɗanka wanda ƙila ka haifi ɗaya kai shekara 20, ka fito ka dinga zabga rawa. Kana tumbele a kan titi saboda kai suna. Ko ku a'a, ka zo ka ɗauko wani abu ko ka ɗauko wani kwaɓa wani, to it's better ma ka ɗauko wani abu na raha wanda zai zama da sauƙi.
Ka yi magana akai wanda zai ja cece kuce akan duk irin wanda abin da za ka yi wanda zai wuce, za ka ja ma al'adarka da addininka, za ka ja abin zagi a tattare da shi. So it's better ma a ce wani abu ka kawo na ci gaba, tunda yanzu in ka ɗauko za ka ga cewar TikTok ɗin ai ba mu muka kawo shi ba, tsintar shi muka yi, hawan shi muka yi. In ka ɗauko yanzu za ka ga irin ƙasashen da suka ci gaba na duniya da suke TikTok ɗin, za ka ga cewar su suna creating ɗin abubuwa. Za ka ga yanzu wani let's say a ce kamar rini ne na kaya, sai ya zo ya sa kamaran shi ya rinka nuna yadda yake rini ɗin, da yadda zai siyo kayan, da yadda zai kaza, da yadda zai kaza, sai ya dinga nuna. In ka shiga YouTube nashi za ka dinga bibiya, kana kallon, kana ƙara ilimi. Wani ɗan kunne yake haɗawa, zai aje wayan shi ya ɗauka ya dinga nuna maka yadda yake haɗa kunne. Wani abinci ne zai zo ya dinga nuna maka yadda ake haɗa abinci. Wani a'a, kawai message yake so ya nuna na taimako, kamar na Larabawa nan za ka ga kawai sai ka ga yaro ne ɗan ƙarami ya ga wani ya wuce ba takalmi a ƙafar shi, sai ya gudu ya je boutique ya siyo takalmi ya zo ya bashi. Ai duk content ne wanda suke za ga kuma suna ja, suna tafiya, kuma suna ɗaukan hankali, wanda wani in baka yi wasa ba ka nemi ka zubar da ƙwallonka a kansu. To don me mu ba za mu dawo mu dinga amfani da irin waɗannan abubuwan ba? Sai dai a kullum zage-zage da maganar batsa da iskanci, ya ka nuna kai ɗan iska ne, abin da zaka wanda ko ka mutu gobe sai an zo an yi wannan magana an ce wani tantirin ɗan iska ne, me amfanin shi? Eh, yanzu fina-finan da akwai fina-finan da muke aiki a kansu, za su kai kaman guda uku zuwa huɗu. Muna kan aikinsu, tunda shi aikin fim yanzu ba kaman irin da ba ne, komai yana ɗaukan time, ana ba da lokaci, tun daga kan script ɗin zuwa casting da duk abubuwan da ya kamata, dole ka bashi haƙƙin shi. Ma'ana me ka bashi haƙƙin shi? Shi kanshi script ɗin yanzu ka yi sai ka zo ka zauna da mutane an dudduba, an yi gyare-gyare, an yi wane ne, duka waɗannan sai ka yi su. After that za ka zo duk akwai a lot of ayyuka a ƙasa waɗannan a kansu wanda muna shirye-shiryen yi su. Amma yanzu wanda suke gab da fita, wanda ina ganin nan ba da daɗewa sosai ba za mu fitar da su, akwai Mubarak, shi ma sabon aiki ne wanda muka yi shi, series film ne. Duk mutumin da aka ga cewar a masana'antar zai iya ba da gudunmawa, kar a la'akari da cewar a baya let's say ko da tsohon jarumi ne ko menene, a jawo shi a ci gaba da tafiya da shi, a nuna masa doka ya bi. In ya ƙi bi sai ya fitar da kanshi, tunda kowane shugabanci yana da dokokin shi wanda ya kamata ka bi. In ka bi ga hanyar da ya kamata ka bi ka samu nasara, ga hanyar da in ka bi za ka iya rasa abin da kake nema. Wannan shine. Su kuma 'yan kallo sai su ci gaba da bibiyan mu, duk abin da suka ga mun yi ba daidai ba su rinka ƙoƙarin through comment suna fahimtar da mu cewar a'a, guri kaza kamata ya gyara, da malamanmu duka su dinga ba mu shawarwari, domin shawarwari suna da matuƙar tasiri ga ɗan adam, especially in ka san ta hanyar da za ka biyo mishi ka ba shi shawara. Dan yanzu ni ne sai na je ne abu ba daidai ba, idan ka zo kana zuwa sai ka hauna da masifa faɗa gagagagaga, to zuciya na za ta iya ɓaci. To idan zuciya na ta ɓaci na ji haushi, maybe abin da zai yunƙuro a zuciya na in mayan maka ƙila zai fi naka ma zafin. To kaga menene maganar rashin tarbiyyar da ake faɗa, sai a ce ta tabbata ba tarbiyya. Ɗan fim ya yi raddi ga wanda bai kamata ya raddi ba. Amma idan ka zo a mazauninka na malami, sai ko ɗan kallo ko ɗan waye, sai kai magana, kai guri kaza da kai kaza, ai da kaza kai, ai bai kamata ba. Ka tuna cewar wannan abin da kake yi yana presenting ɗin culture naka, yana presenting ɗin religion naka. So ka tuna duk mutumin da aka gaya ma wannan, ko da shi fir'auna ne, ko da fir'auna ne ka gaya masa, ka zo masa da magana mai daɗi, zai saurare ka, ko da ba zai ɗauka ba zai yi tunani akan ta, ya san gaskiya ka gaya mai. Kuma in kai kifin gaya mai ɗin, dole wata rana zai canja ya gyara.